A wannan karan ban samu dama mun yi magana da su baki da baki ba, ko ma ɗaya daga cikin malamai na nan Zaria, wanda suna da haƙƙi bayan waɗanda suka gayyace ni sun sanar da su zuwa na, suna da haƙƙi a kaina na in sanar da su cewa ɗin zan zo. Da haka da Allah ina fatan za a yi mun afuwa bisa ga wannan. Abu na biyu, akwai ƴan uwa matasa masoya sunna na Samaru, su ma sun gayyace ni, kuma sun yi ta jaddada buga mun waya so da dama don tunatar da ni gayyatar da suka yi. Amma waɗansu dalilai masu ƙarfin gaske suka sa na amsa wannan gayyata kafin tasu, ba dan na raina su ko ba su da muhimmanci a wajena ba, saboda dalilan da in mun haɗu ni da suna yi musu bayani. Amma dai na san sun gayyace ni, kuma ina jin wannan bashi ne a kaina wanda zan biya shi insha Allah, imma ajilan wa imma ajilan. Saboda haka duk wanda ya gamu da waɗannan yan uwa daga Samaru, ko in Allah ya sa suna ji, ya sanar da su sako na cewa suna bi na bashi, kuma insha Allah zan biya. Sai dai ban sa ranar biyan ba, amma dai zan biya insha Allah. To waɗannan su ne mutanen da nake baiwa haƙuri tun kafin in fara magana a kai. Sannan wannan maudu'i da mai gabatarwa ya gabatar ɗaya ne daga cikin zaɓi na maudu'ai da ake sa ran zan gabatar. Ba mu je da ƙarshe mun daddale ko kuma na yadda 100% akan shi zan yi magana ba. Na yi tunanin maudu'ai da dama, to amma kuma tun da na shigo shi yana sanar da shi a cikin tunaninsa, don haka sai ya gabatar da ni a kansa, ba tare da ni kuma an yi sa'a mun tuntuɓi juna ni da shi kan cewa eh shi ne zaɓi na na farko ba, wanda ni na mayar da wannan mawdu'in ya zama zaɓi na na uku, ko mawdu'i kaza ko mawdu'i kaza ko kuma shi wannan da ya ambata. To amma ya riga ya faɗa, kaga dole in haƙura da waɗancan zaɓi nawa na ɗaya da na biyu don in ɗauki wannan zaɓin na uku, duk da cewa ban yi masa shiri irin wanda ya dace in yi masa ba, wanda wannan shi ne dalilin da ya sa na mai da shi zaɓi na uku sai in ta kure. To ga alama ɗin ta kure ɗin ke. Wannan mawdu'i kamar yadda yake asbabu sabat fi zamanin taghayyurat, wato sababban da ke sa mutum ya tabbata akan manufa ta addini a zamani wanda yake da canje-canje masu yawa. Wane irin sababba ne za su bai wa ɗan adam dama ya samu sabati akan tafarkin gaskiya ba tare da ya kauce ba? To waɗannan su ne sababban da ya kamata mu leƙo ƙarƙashin ayoyi na Alkur'ani mai girma da hadisan manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu kalato abin da Ubangiji ta Allah ya kaddara za mu iya kalata a cikin wannan zama. Kuma cikin abin da na iya tunowa ba abin da na riga na rubuta ba, tunda na mayar da shi zaɓi na uku ba rubuta komai a kansa ba. Ya ƴan uwa, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bayyana cikin hadisi sahihi yake ba da al-islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama ba da fatuba lil ghuraba. Yace addinin musulunci ya fara yana bako, kuma zai sake komawa a ƙarshen zamani ya zama bako. Fatuba lil ghuraba, ma dalla da waɗannan baki, aljanna ta tabbata ga waɗannan baƙin da za su zo a ƙarshen zamani. Wannan hadisi yana ɗauke da saƙo na yadda musulunci zai samu kansa a cikin bakunci a ƙarshen zamani. Ba wai bakunci na mutane ba su taɓa jin kalmar al-islam ba, a bakunci na ba a aiwatar da shi a aikace a galibin rayuwar mutane. To amma manzon Allah kuma sai yayi bishara ga dukkan wanda duk da bakuncin da musulunci zai samu kansa a ciki zai riƙe shi yayi ƙoƙarin aiwatar da shi a aikace, cewa tuba lahu, wato ya rabauta, aljanna ta tabbata a gare shi. Lafazin tuba ana fassara shi da aljanna, sannan lafazin tuba ana fassara shi da cewa shajaratun fil janna, Wato wata katuwar itaciya ce a cikin aljanna, wata bishiya ce a cikin aljanna, wanda mahayin doki zai yi tafiyar shekara 100 ba tare da ya ƙetare inuwarta ba. Da haka dai fatuba lil ghuraba, ma dalla da al ghuraba. A cikin waɗansu hadisai sai manzon Allah ya bayyana su wane ne al ghuraba din. A wani wurin ya ce nuzza'un min al qaba'il, wato waɗansu mutane ne da kowa ya yi fice a gidansu da cewa shi yake da riko da addini, shi yake da gaskiya, shi yake da bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, a daidai lokacin da mutane suka kaurace wa gaskiya, suka kaurace wa biyayya ga sunnar Annabi. Wato kowane ɗaya daga cikin su sai kamar zakar dangi ne a gidansu. A wani hadisin kuma ya bayyana su da cewa su ne qaumun qalilun salihun fi qaumin su'in kafirin man yukhalifuhum akthar mimman yuwafiquhum. Mutane ne masu ƙoƙarin kwatanta gaskiya, su ƴan kaɗan a cikin taron mutane masu yawa amma masu son barna. Waɗanda suke saba musu sun fi wanda suke yin tarayya da su yawa. To waɗannan su ne al-ghuraba ɗin, baƙi, waɗanda za su zanto ɗaiɗaiku ne daga gidajensu ko garurukansu. Bayan haka su ‘yan kaɗan ne in an kwatanta da sauran mutane wanda ba su ba. Su da suke ƙoƙarin a yi gaskiya, su da suke ƙoƙarin a yi adalci, su da suke ƙoƙarin komai ya tafi kan daidai, ‘yan kaɗan ne in an kwatanta da sauran mutane da ba sa son gaskiya, ba sa son adalci. Sannan mutanen da suke taimaka musu, suke tarayya da su akan wannan manufa tasu, ‘yan kaɗan ne in an kwatanta da mutanen da suka saba musu, suke fito na fito da su akan wannan manufa tasu. Duk wannan ishara ce zuwa ga waɗannan mutane da za su zo a ƙarshen zamani, waɗanda za su samu kansu cikin musulunci a bakuntarsa ta biyu, ba a bakuntarsa ta farko ba. To abin izina a nan gurin, ashe lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fara da'awa shi da sahabbansa, sun samu kansu a cikin bakunci, a cikin kewa da tsangwama. A hankali a hankali suka korewa kansu wannan bakuncin har suka zama yan gari, suka tabbata zakaran su yayi tara aka ji. To kuma za a sake samun waɗansu kuma za su zo a ƙarshen zamani a cikin bakunci, a cikin kewa da tsangwama. Yadda baƙin farko suka kawar da bakuncin da suka samu kansu a ciki, haka ake buƙatar baƙi na biyu su kawarwa kansu wannan bakuncin. Kalubale makamancin wanda ya fuskanci baƙin farko, irinsa ne kuma zai fuskanci baƙi na biyu ko ya fi yawa. Matakai irin waɗanda baƙin farko suka ɗauka, ire-iren waɗannan matakan ne ake buƙata baƙin ƙarshen zamani su masu ɗauka. Wannan zai fassara maka maganar Imam Malik ibn Anas da yake cewa lan yusliha akhir hadhihi al-umma illa ma aslaha awwalaha. Ba abin da zai gyara ƙarshen wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai irin abin da ya gyara farkonta. Duk yadda za ka yi ka kawo wata dabara da waɗansu hanyoyi na wayo a zamanance don ka gyara al'umma, matuƙar irin waɗannan hanyoyin ba irin su ne manzon Allah ya bi ba wajen kawo sauyi da gyara cikin al'umma, ba za ka iya cin nasara ba. Dukkan ga waɗannan maganganu akwai alaƙa tsakaninsu da juna. To a yau musulunci a cikin bakuntarsa ta biyu, a da a bakuntarsa ta farko masu yakarsa musamman lokacin da bakuntar ta fi tsanani ita ce albarhalatul Makkiya, lokacin da ake Makka kafin hijira. Masu yakarsa jinsin mutane ne ɗaya, kafiran Makka masu bautar gumaka da sauran wuraren da suke daura da Makka, Ta'if da sauransu masu bautar gumaka. Amma bayan an yi hijira an zo Madina, sai aka sake samun adadi na masu yakar musulunci, shine ahlul kitab, wato yahudu da nasara. Sannan kuma sai aka samu munafikai. Bayan an samu wannan sai kuma aka sake samun dauloli guda biyu manya da suka fi kowa ƙarfi a wancan lokaci, daular mutanen Fasha da kuma daular mutanen Rum, Rumawa.
Su ma duk suka shiga cikin ayaki addinin musulunci. Amma dai idan ka kalli abin, waɗanda dai suka yaƙi musulunci su da waɗannan jinsunan kafirai. To amma a bakuntar musulunci ta ƙarshen zamani, waɗanda suka fi kowa yaƙar addinin su ne waɗansu daga cikin masu danganta kansu zuwa ga addinin, kuma suna ganin su ɗin da su da iyayensu da kakanninsu da kakannin kakanninsu duk musulmi ne. Zai wahala ka kore musu musulunci ka ce su ba musulmi ba ne a yadda da kai. Kuma duk inda ka taho kake da awar musulunci, in suka taho kuma sai a ɗauka ɗin kai mabiyinsu ne, saboda sun fi ka matsayi a cikin al'ummar su. To kuma amma da su kuma za a haɗa kai a yaƙi addinin a ƙarshen zamani. Su ma annabi ya yi ishara zuwa gare su, dan manzo Allah sallallahu ya bayyana ababai da za su faru kafin faruwarsa. Ubangiji ya sanar da shi ta hanyar wahayi. Aka tambayi mafiya hadari akan al'ummarsa, ya ce qaumun min bani jildatina, waɗansu ƴan cikin mu, ya takallamuna bi alsinatina, suna magana irin tamu, kalmar shahada suke yin su ma suna yi, kana salloli guda biyar suna yi, kana zuwa hajji da umara su ma suna yi, ko ma su biya wa wani. Yace amma hakikanin gaskiya su suke yakar addinin su, wakilci kafirai su yi aiki a madadin kafirai wajen yakar addini. To dukan waɗannan ababai na nuna bakuntar da al'ummar musulmi za su samu kansu a ƙarshen zamani ta ɗara bakunta da za su samu kansu a farkon zamani. A yau duk wanda yake son ya yaƙi addinin musulunci a mataki na cikin gida ko a mataki na waje, yana neman wasu ne daga cikin musulmai su ba shi haɗin kai don ya yaƙi musulunci. Amerika ba ta samu damar shiga Iraki ba in ba dan ƙasashen musulmai da suka ba da goyon baya ba, domin babu wata ƙasa ta Kirista guda ɗaya da ta yi iyaka da ƙasar Iraki, duk ƙasashen musulmi ne. Ƙasar Saudiya, ƙasar Kuwait, Turkey, Jordan, Iran, Syria, waɗannan su ne ƙasashen da suke da boda tsakaninsu da Iraki. Kaga ba ƙasar arna ɗaya. To amma ta hanyar sararin samaniyar su ne da faɗin ƙasar su da ruwaye ko tekunan da suka bi ta ko fadamin da ke cikin su, aka yi amfani da waɗannan ababen wajen kai hari cikin Iraki har aka kama Iraki. Idan ɗaya daga cikin su ko biyun su ko su duka suka ce ba su yarda ba, zai wa Amerika wahalar samun sukunin yakar Iraki. To kaga kenan da musulmi kenan aka haɗa kai kenan. Haka kuma da goyon bayan al'ummar musulmi ne Amerika ta sami nasarar karya gwamnatin yan Taliban a Afghanistan. Domin duk abin da ake buƙata na bayanan asiri, irin intelligence report da ake buƙata gaba ɗaya Amerika ta same shi a hannun gwamnatin Pakistan ta Pervez Musharraf. Dan babu wata gwamnati da ta san sirrin 'yan Taliban irin ta. Su suka bayar da kafa da lagon yakar su. Kaga a nan gurin da musulmi aka haɗa kai aka cuci 'yan uwan musulmi a Afghanistan. To kuma da su ne da goyon bayan su a yau a Isra'ila take samun sukunin abin da take yi a Lebanon da wanda take a cikin Palestine. Da kansu shugaban Isra'il Ehud Olmert yake cewa dukkan abin nan da suke yi suna da goyon baya cikakke da ƙasashen Larabawa da Musulmi. Ya sha faɗa tun da aka fara yaƙin yau kwana 31 ana yaƙin, abin da yake jaddadawa kenan bayan kowane kwana 3 ko kwana 4. Ko babu wata ƙasa ta musulmai da ta fito ta ce ƙarya take banda goyon bayan mu. Babu wata ƙasa ta Laraba da ta fito ta ce ƙarya take ba da goyon bayan mu take yi ba. To kun ga duk waɗannan abin da suke nuna wa ya'yan uwa musulmi, wato matuƙar Ubangiji ta'ala bai maka gaman katar ba, bai mun gaman katar ba, mun tabbatu akan addinin mu, to ƙarshen ta mutum ya zanto da shi za a yi amfani don cutar da musulunci, da shi za a yi amfani don kawo ƴan uwansa musulmi cikas, dan bukatarsa ta shi kadai ta biya, ya jefa al'ummarsa cikin halin kakanikai, ya sanya makomar ƴaƴansa da jikokinsa ta shiga cikin hadari, ta shiga cikin duhu dan wata bukatarsa ta shi kadai. To da haka wannan duk yana daga cikin abin da ya kamata mu yi izina da hattara da shi. Sabubban da za su sa mutum ya tabbata akan addini suna da yawa. Ɗaya daga cikin sabubba na farko shine kowane musulmi mace ko namiji ya san cewa ba zai aikata addinin musulunci ba da ka, ba zai aikata shi ba da jahilci, ba.
Ba zai aikata shi ba bisa ga zafinsa ko son zuciyarsa, zai aikata shi ne bisa ga hasken ilimi. Duk abin da zai aiwatar ya san cewa ilimi ne ya jagorance shi wajen aiwatarwa, ba al'ada ce da ya tashi ya gani ana yi a garin su ko unguwarsu ba, ba kuma wani tunani ko zatonsa ba ne ba zai bautawa Allah da shi. Ba a bautar Allah da zato, ba a bautar Allah da tsammani, ana bautar Allah ne bisa ga yaƙini. Wanda ke nuna samun ilimi tatacce gyararre ɗaya ne daga cikin abin da in kana da shi zai baka kariya, zai zama maka rigakafi daga fadawa cikin ramin halaka. Domin dukkan mutumin da yayi cutar da kansa wajen bai sami ilimi na addini ba, bai karance shi ba kuma baya neman shi, ko shakka babu a kowane lokaci wani bakon ra'ayi ya zo masa zai iya sa ya canja wani ra'ayi da yake da shi a jiya ko shekaran jiya. A gobe kuma idan ya samu wani ya canja wanda ya ɗauka a yau, sai ya zanto insanun kasiru talawun, kullum yana caccanjawa. To amma idan mutum yana da tataccen ilimi na addinin musulunci wanda aka tsotso shi daga ƙarƙashin ayoyi na Alkur'ani da hasken hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sahihai bisa ga fahimtar magabata na gari, to wannan ita ce babbar kariya, ita ce babbar ganuwa da za ta bai kowane musulmi wato ainihin wato tsaro. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bayyana cikin hadisi ingantacce ya ce man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Dukkan mutumin da ya kama wata hanya wanda yake neman ilimi a cikinta, Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai hore masa hanya ta shiga aljanna. Matakar mutum zai nemi ilimi, to kamar ya kama titi ne na zuwa aljanna. Wa innal alima yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ard hatta al-hitan fil bahr. Mai ilimi, mai kokowar zama malami, mai ƙoƙarin karatu, dukkan halittun da ke cikin sammai da wanda ke cikin kasai suna nema masa gafara a wajen Ubangiji. Hatta kifaye da ke cikin ruwa suna masa istighfari, suna roka masa gafara. To kaga wannan daraja kenan ta mutumin da yake neman ilimi. Wa innal mala'ikata la tada'u ajnihataha li talibil ilmi ridan bima yasna. Mala'iku kansu wato suna sassauta fuka-fukansu ga mai neman ilimi don nuna yarda da abin da yake yi. Al-Imam al-Qarafi a cikin littafin Az-Zakhira ya ce abin da ake nufi da wad'ul mala'ikati ajnihataha, wato yadda mala'iku za su sassauta fuka-fukansu, kana da dama kai masa fassara ɗaya daga cikin biyu. Fassara ta farko, yayin da ya zo wucewa suka gan shi suna shawagi a sama, za su sassauta fuffukan shi. Duk lokacin da tsuntsu ya daina kada fuka-fukansa, alama ce cewa zai sauka. To suwa mala'ikun za su sauka su tsaya har sai ya wuce, sannan su sake tashi su tafi. Fassara ta biyu da malamai ke wa hadisin suka ce sassauta fuka-fukan su sauka ba wai saukar ba, in sun sauka din za su yi abin da hadisin ya faɗa a baya, shine yi masa addu'a da nema masa gafara. Tunda manzo Allah ya ce yastaghfir lahu man fis samawat wa man fil ardi hatta al-hitan fil bahr. Ma'ana dai ba wanda yake da daraja irin wannan in ba mai neman ilimi ba. Ba wani basaraki ko wani attajiri ko wani shugaba ko wani mai kuɗi, mace ko namiji da zai taho dan shi wane ne dan wane jikan wane, mala'iku su sauka su masa fare ko su tsaya suna roƙa masa gafara sai in ya zanto mai neman ilimi na addini. Mai neman ilimin addini ne kawai ke da wannan darajar, yake da wannan matsayin a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wa manzon Allah ya bayyana wato akan cewa rarar ilimi ya fi rarar ibada. Me yake nufi da rarar ilimi ya fi rarar ibada? Abinda ake nufi, idan ka sauke ibada ta farali, sallah ta farali, sai ka samu rarar lokaci, to da ka yi amfani da wannan rarar lokacin wajen sallan nafila da kuma ka yi amfani da shi wajen ɗaukan darasi ko cikin Alkur'ani ko hadisi ko fiqh ko tauhidi, darajar da falalar yin amfani da waɗannan wajen ilimi ta fi yin amfani da shi wajen sallar nafila.
Wannan daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don abin da wannan ke nunawa darajar ilimi. Sannan kuma ya sake cewa wa innal ulama warasatul anbiya, malamai magadan annabawa ne. Wa innal anbiya lam yuwarrisu dinaran wala dirhaman wa innama warasu al-ilm faman akhadha bihi faqad akhadha bi hazzin wafir. Kuma su annabawa ba su bar gado ba na kuɗi ko dukiya da za a gada, ba su bar zinari ko dirhami ba. Abinda suka gadarwa al'umma shine ilimi. Dukkan wanda ya riko da ilimi, hakika ya yi riko da babban rabo. Annabawa ba a cin gadon dukiyarsu, ana gadar ilimin su ne da abin da suke isarwa al'umma. Abin da duk annabawa suka bari na kayan gado, sun bar shi ne a matsayin sadaka, ƴaƴansu da jikokinsu ba su cin gadon su. Wannan shine abin da annabi ya tabbatar cikin hadisi sahihi. Dan haka kenan wannan na nuna girman ilimi da mutuncin ilimi. Kuna da hadisin Safwan ibn Asal al-Muradi wanda ya shigo cikin masallaci, annabi na kishin gidewa, annabi sallama ya ce ji'tu atlubul ilma. Manzo Allah ya tashi zaune ce marhaban bi talibil ilm, na zo dan neman ilimi. Manzo Allah ya tashi ya ce madalla lale marhaban da mai neman ilimi, dan mutunta ilimi da jinjinawa masu ilimi. Da haka ya ƴan uwa, tataccen ilimi da mutum zai koya shine abin da zai baka kariya. Shi ko ilimi wato darajarsa na komawa ne zuwa ga mai ka karanta. Bayan da za a yi mutumin da ya shagaltu da karatun ilimin da yake da alaka da Alkur'ani, ko ta fuskar karatunsa kamar ilimin tajwidi da ilimin qira'at. Ilimin tajwidi dan ya baka hukunce hukunce na iya karatu, ahkamun nun sakina wat tanwin, al mim sakina wat tanwin, an-nun wal mim al mushaddadatan, al idgham, al mudud, makharij al huruf, sifat al huruf, al waqf wal ibtida, da sauran hukunce hukuncen da suke da alaka da iya karatu, gwanintar karatu, furta kalmomi daidai, furta lafazza daidai, a ina zan tsaya, a ina zan tashi in na tsaya, a ina zan yi kafi, a ina ne ba zan yi ba. Wannan ilimin tajwidi kenan. Ilimin qira'at kuma dan ya tantance maka qira'o'i 10 mutawatirai da aka saukar da Alqur'ani da su, ka san su ka bambance su. Wanda ya shagalta da Qur'ani ta fuskar karatu kenan, ko ya shagalta da shi ta fuskar sanin ilimin ulumul Qur'an da tafsir, wannan yana tantance maka sanin ma'ana a cikin Alqur'ani, ka san an-nasikh wal mansukh, al-mutlaq wal muqayyad, al-'am wal khas, al-makki wal madani, awwal ma nazal, akhir ma nazal, ka bambance tsakankanin waɗannan. Kaga ilimin da zai sanar da kai tafsiri kenan na Alqur'ani, ko ilimin da zai koyar da kai yadda zaka rubuta kalmomin Alqur'ani, ilimin rasmul Usmani, ko ilimin ad-dabt, yadda zaka yi wasullan Alqur'ani. Ba haka kawai ake zuba su ba, can fataha, can kasra, can dhamma, nan faduwar wasulla biyu a sama, can faduwar rufa biyu a sama, ko wasulla biyu a ƙasa, ba haka ne kawai ba ake zuba su. Akwai tsarin yadda ake rubuta su, ko su saba wa juna ko su dace da juna, gwargwadon wani irin harafi ya biyo baya, na idgami ne ko na ikhfa'i ne ko na izhari. Kaga sanin yadda zaka rubuta kalmomin daban, sanin yadda zaka iya karatun daban, sanin yadda zaka san ma'anar daban. Duk mutumin da ya shagalta da wannan ilimin baya daidai da ilimin da yake kasa da wannan ta fuskar falala. Daga nan sai ilimin hadisi manzon Allah, riwayatan wa diraya. Riwaya dan tantance me ya inganta da wanda bai inganta ba, diraya dan tantance me hadisi ke nunawa na hukunce hukunce, me zan iya istinbati, me zan iya kalata a ciki. Kaga wannan ilimi ne mai daraja, ilimi ne mai kima. Ko ilimin fiqhun da zaka gane hukunce hukuncen shari'a, kowanne kai masa mahallinsa, me yake wajibi, me yake mustahabi, me yake haram, me yake makruhi, menene ko mandubi. Tantance waɗannan, kowace mas'ala sama mata dalilanta. Kaga wannan ilimi ne mai kima, ilimi ne mai daraja. Ko ilimin tauhidi da aqida wanda zai bambance maka ya rarrabe tsakanin haƙƙin Allah da haƙƙin Annabi, tsakanin haƙƙin Annabi da haƙƙin iyaye, tsakanin haƙƙin iyaye da haƙƙin matanka ko ƴaƴanka, dan kar ka garwaya su da juna. Wani lokacin haƙƙin Allah ka baiwa Annabi da da'awar kana son Annabi kana girmama shi, wani lokacin haƙƙin Annabi ka baima iyaye da da'awar kana bin iyaye kana mutunta su. A'a, ilimin tauhidi zai tantance maka wanne yafi girma tsakanin haƙƙin Allah, haƙƙin manzon Allah, haƙƙin iyaye, haƙƙin dukkan ma'abucin haƙƙi a kanka. Menene ya cancanta a siffanta Allah da shi na sunaye da sifofi? Me ya cancanta a jingina ma Allah na sunaye? Me ya cancanta a siffanta shi na sifofi? Menene abin da yake nuna cancantar Allah da bauta shi kadai ba tare da an garwaya shi da abokin tarayya ba? Dukan waɗannan ilimin tauhidi kenan ko ilimin aqida. Waɗannan ilimomi guda huɗu, Su ne ilmomin da suka fi kowane ilimi daraja da kima, kuma su ne ilmomin da duk wanda ya shagalta da su za su ba shi kariya daga fadawa cikin ramin halaka. Ka iya karanta wani ilimi da ba wannan ba, ka yi zurfi a cikinsa, saninsa baya nuna ka san wannan sai ka karanci wannan. Ka iya karanta nahawu, ka karanta sarfu, ka karanta balaga, ka karanta adab, ka karanta usulul fiqh, mustalahul hadith, al-jarh wa ta'dil, ilmin ruwat da sauran kowane abu za ka karanta. Su makamashi ne na fahimtar waɗancan guda huɗu. Su kadai ba sa kai ka aljanna. Dan ka gane fa'ili marfu'i ne, mafa'ulun bihi mansubun ne, kadai ba zai ka shiga aljanna ba. Ba za ka iya ansa tambaya ɗaya ba cikin tambayoyin kabari, har sai in kayi amfani da shi wajen fahimtar tauhidi, kayi amfani da shi wajen fahimtar Qur'ani, kayi amfani da shi wajen fahimtar hadisi. To kaga a nan yadda ilmomin suke kenan. Waɗancan ana kiran su ulumul ghaya wal maqasid, ilimin da dan su ake yin ilimi, kai tsaye suna kulla alaka tsakaninka da Ubangiji, su waɗancan guda huɗu. Sai kuma ulumul ala wal wasa'il, ilimin da shi matattakala ne dan zuwa waninsa. Shi kadai ba ilimi ba ne sai in ka mayar da shi matattakala dan ka je ga waninsa. Shine nahawu da sarfu da balaga da adab da sauransu, ana mayar da su matattakala na fahimtar alqur'ani, matattakala wasila tsani na fahimtar hadisi ko fiqh ko tauhidi. To kaga lokacin da mutum ya san ilimi da waɗannan kima ta su, kuma ya bayar da ilimin, ya bayar wa ilimin lokacinsa, ko shakka babu zai iya ba da ka ilimin, zai iya baka kariya daga fadawa cikin ramin halaka, ya zame maka garkuwa. Wani ba zai zo bai zarga ma igiya ya jaka inda ya ga dama cikin ramin fata, cikin wani wato cikin wata bid'a, cikin wata shirka, cikin abin da zai iya kautar da kai ya nesanta ka daga tafarkin manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan so ne asalin ilimi, kamar da Ibn al-Qayyim ya ce al-ilmu qala Allah qala rasuluhu qala as-sahabatu laysa bitamwih mal ilmu nasbaka lil khilaf safahatan bayna ar-rasuli wa bayna ra'yi faqih. Yace ilimi shine Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, sahabbansa sun faɗa, ba tare da wani kwane-kwane ba, ba tare da garwaye ƙarya da gaskiya ba, tataccen ilimi wannan shine. Saboda haka samun ilimi tatacce zai taimaka wa mutum ƙwarai da gaske. Ina ta maimaitawa ilimi tatacce, in ga dama ka ce masa ilimi mai amfani, kamar yadda wani marubuci cikin salaf ya ce al-ilmu nafi' wal amal salih. Ilimi mai amfani shi ne zai haifar da aiki na gari. A ce ilimi mara amfani shi kuma zai haifar da aiki da ba na gari ba. Ka iya yin ilimi kuma ka ɗauki shekaru kana ilimi, in baka samu jagoranci mai kyau ba lokacin da kake neman ilimi, malamin ko waninsa ya ɗora ka kan wani tafarki wanda yake mai dogon zango ne kafin ka je inda shari'a take. Ka batawa kanka lokaci har ka mutu baka je inda shari'a take ba. Sai mutum ya shagaltu da ɗansa. Ka iya yin ilimi gurbataccen ilimi ya kasance ya ɗora ka abin da yake ba tafarkin shari'a ba. To kaga a nan gurin tun farko sai mutum ya kasance ya baiwa ilimi muhimmanci da mutunci. Wannan ke nuna wajibi ne samun malamai da za su karantar da al'umma wannan dan su ba su kariya daga fadawa cikin ramin halaka. Waɗannan ilmomi guda huɗu a ba su kima su wajen karantarwa, a ba su kima su wajen ilmantar da su da yaɗa su tsakankanin jama'a. Ba wai a makaranta kadai ba, wani ba zai je ajiye karatu ba, a makarantu da masallatai, a lokuta da suka dace da mutane su halara, tsakanin magrib da isha, bayan sallar asuba ko bayan sallar la'asar. Kuma a karkasa mutane mataki mataki gwargwadon su ƙone iya karatun su. Akwai karatu na kowa da kowa wanda galibi yakan ɗauki sifa ta wa'azi wa'azi da ko ba da fa'idojin ilimi wanda mutum zai iya rirrikewa. Akwai karatu na keɓantattu wanda ake baiwa waɗanda suke da ido a cikin harkar karatu, wanda za a zurfafa musu, a faɗaɗa ƙirjinsu, a yalwata bayani akan waɗansu mas'aloli na ilimi, dan saboda su ma nan gaba su karantar da wani. A taƙaice dai ya ƴan uwa, jahilci na ɗaya daga cikin abin da ke kawo mutane su bata a da da yanzu da lokacin da zai zo nan gaba. Wanda ya bata a da to ya bata ne imma saboda jahilci, imma saboda abu na biyu wanda zan yi magana akan sa nan gaba. Jahilci na ɗaya daga cikin abin da ke kawo abu mutum ya halaka, ya lalace. Ubangiji ta'ala ce walau annana nazzalna ilaihimul mala'ika wa kallamahumul mauta wa hasharna alaihim kulla shay'in qublan ma kanu liyu'minu illa an yasha Allah walakinna aktharahum yajhalun. Waɗansu daga cikin mutanen Makka ne da suka kafirce a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah yake cewa Dan siffanta mana mafarar kafircin su, walau annana nazzalna ilaihimul malaika, inda a ce mun saukar da mala'iku su zo wurin su su gansu mutum da mutum, irin yadda mutum ke ganin mutum, mala'iku su sauka a gaban su. Wa kallamahumul mauta, inda za a rayar da duk waɗanda suka mutu baya a tarihi su yi musu magana, su zama shaida ga annabi cewa gaske ne, alqur'anin da ya zo da shi gaske ne. Wa hasharna alaihim kullu shay'in qublan, duk wani abu da ya mutu a dawo da ransa dan a nuna musu wannan izina ce kan yiwuwar tashin kiyama, za ku mutu za a tayar da ku. Allah ce ma kanu liyuminu, ba za su yi imani ba illa an yasha Allah, sai in Allah ya yarda dama. Walakin da aksarahum yajhalun, da yawan su suna jahiltar mecece gaskiya. Kaga aljahal ɗin nan shi ya haifar musu da wancan, shi ya haifar da batan mutane da dama a baya a tarihi, wanda misalai ba za su kare ba. Abu na biyu daga cikin abin da zai baiwa mutum sabati akan tafarkin shari'a shine ikhlasi tsakaninsa da Ubangiji, tsarkake niyya a cikin dukkan abin da zaka yi da dukkan abin da zaka ce ya kasance kayi shi dan Allah. Kar ka yi abu dan ka samu wani matsayi a cikin jama'a, kar ka yi wani abu dan ka tara dukiya, kar ka yi wani abu dan wani mukami, sannan kar ka yi wani abu dan ka ba wani haushi ya ji haushi, sannan kuma kar ka yi dan ka burge wani. Kai kana yi ne dan neman yardan Allah kaɗai. Wane ya ji haushi, rashin sa'a aka yi ya ji haushi, amma ba manufarka ba ne ya ji haushin. Wane ya ji daɗi, dace ne aka yi ji daɗin, amma kai baka kullo niyya a gida ka zo dan shi ya ji daɗin ba. Kada yabo ya ƙara maka himma, kushewa kuma ta dakushe ka. Ya kasance da yabo da kushe ɗaya ne a wajen mai ikhlasi. Kushen mai kushe baya sa ya fasa abin da yake, yaban mai yabo kuma baya ƙara masa akan abin da ya kulla niyya akai. Baya kallon mai zai samu a duniya, yana tunanin mai zai samu a lahira. Baya kallon taron mutane da za su yi masa tafi ko su yi kabarbari saboda shi. Ya san babu ɗaya daga cikinsu da idan Allah ya karɓi rayuwarsa a yau da la'asar zai taya shi zaman kabari na minti 5 don ya ɗauke masa kewa. Wanda ya fi kowa ƙaunarsa shi ne wanda ya fi kowa cewa a gaggauta a kai. Inda za a yi rashin sa'a ya yi mutuwar dare irin ƙarfe 12, kaga sai da safe za a yi jana'iza. To wanda ya fi kowa ƙaunarsa da sansa ɗin nan da wuya ya iya samun ƙarfin hali ya kwana tare da kai a ɗaki ɗaya bayan ka mutu. Dan yanzu ka canja, inda sunan ka wane yanzu ka zama gawa, tsoron ka yake ji, matarka da 'ya'yanka tsoron ka suke ji. Babu wani masoyi wanda zai iya maka komai bayan ka riga ka mutu. To wannan sai ta sa ka kake kyautata niyya dan ka tsira a cikin kabari, ka zama sa'id fil hayat al barzakhiyya, a rayuwarka ta barzakhu ta bayan mutuwa kafin tashin kiyama, sannan kuma ka tsira a gaban Allah ranar tashin kiyama. To wannan ikhlasi ɗaya ne daga cikin abin da in an same shi a cikin aiki kaɗan sai ya yawaita aikin, idan kuma an rasa shi ko mun yawan aiki sai aikin ya zama kaɗan. Don Ubangiji ta'ala na gina sakamako ne akan ikhlasi, kuma dan shi aka halicci mutane kuma da shi aka umarce su. Wa ma umiru illa liya'budullah mukhlisina lahu din hunafa. Dan haka lallai mutum ya zanto yana da ikhlasi. Allah ya ce da manzo sallallahu alaihi wa sallam, tanzilul kitabi min Allah al-aziz al-hakim, inna anzalna ilayka al-kitaba bil haqqi fa'budillaha mukhlishan lahu ad-din, ala lillahi ad-dinul khalis. Tataccen addini, keɓantaccen addini, wato ainihin yana tabbatuwa ne ga Allah subhanahu wa ta'ala, shi ke sakamako a kansa. Da ikhlasi ne Ubangiji ta'ala ke baka kariya, ya tsare ka, shaidan ba zai ci nasara a kanka ba. Duk irin yadda shaidan ya so ya ci nasara akan Annabi Yusuf daidai lokacin da yake saurayi, yake cikin gafin samartaka, ga mace son kowa kin wanda ya rasa, kyakkyawa kuma babbar mace, kuma a wuri amintacce wanda ba wanda zai iya lekawa ya gan shi sai ubangijinsa. Ya keɓanta daga shi sai ita, a ɓoye a suturce, ghallaqat al-abwab wa qalat hay talak, amma ya ce ma'az Allah innahu rabbi ahsana maswaya innahu la yuflihu adh-dhalimun. Ubangiji ce wa laqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhan rabbih kadhalika linasrifa anhu as-su'a wal fahsha Innahu min ibadina al-mukhlasin, aw wata qira'a innahu min ibadina al-mukhlasin. Mahallu shahid innahu min ibadina al-mukhlasin, li'anna al-qira'atayn kan riwayatayn. Kira'o'i guda biyu kamar riwaya biyu ce, ɗaya tana fassara ɗaya. Wato tsaro da kariya da ya samu bai fada cikin tarkon da matar ta tsana masa ba, ba wai dan baya da sha'awa ba ne ba. Aya ta nuna yana da sha'awa irin ta dan adam, an rakkaba sha'awa a tattare da shi. Walaqad hammat bihi wa hamma biha. Ta so shi ya so ta, amma akwai bambanci tsakanin santa da nashi. Santa a sake yake babu kaidi, shi kuma sansa yana da tarnaki da dabaibayin takawa. Eh, hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhan rabbi. Wato tuna akwai Ubangiji, tuna sakamakon Ubangiji shine yasa ya danne ƙarfin soyayyarsa. Idan ka rabu da abu dan kawai baka san shi, akwai lada. Ka bar giya kawai dan kai baka sha'awar giya, ba dan Allah ya ce kar a sha ba, baka sha'awa, kaga babu lada babu zunubi. Amma kana sha'awa, tsoron Allah ya sa ka bari, shine kake da me lada. Ka rabu da mace dan baka da sha'awa kawai, kai sha'awa ce baka da ita, ba dan Allah ya ce wala ta karabu zina ba, babu lada babu zunubi. Ka rabu da mace dan baka da mazakuta, babu lada babu zunubi. Ka rabu da mace dan saboda dama kana da wadda ta gamsar da kai, da haka ta kan titi ba ta maka, babu lada babu zunubi. Amma kana da sha'awa, rai ya biya, amma ka fi ƙarfin zuciyarka, to a nan ne ake samun daraja, a nan ake samun falala. Dan haka galibin malaman tafsiri sukan ce hamma bihi, laqad hammat bihi wa hamma biha. Ita ta so ina ma ya aikata kaza da ita, shi kuma ya so ina ma ya dake ta. Wai kar su ce ya so a dingina soyayya zuwa ga annabi. Amma almuhaqqiqun daga cikin malaman tafsiri suka ce a'a, ku ƙyale lafazin yadda yake a larabcin sa. Hammat, laqad hammat bihi wa hamma biha. Amma bambanci shine ita ba ta da takawa, shi kuma yana da takawa. Ransa ya so, amma takawa ba za ta bari yayi ba. Kuma ba ita kadai ba, in za a karo 100 irin ta, takawarsa ta fi ƙarfin su gaba ɗaya. To wannan shi ke nuna daraja din da ɗaukaka. Sai kuma Allah ya ce innahu min ibadina al-mukhlasin, lalle shi yana cikin bayan mu masu ikhlasi. A ce ikhlasin ya taimaka wajen me kaucewa wancan tarko da wancan mace ta tsana masa. A wata kira'a innahu min ibadina al-mukhlasin, yana cikin bayan mu da muka zaɓe su, muka keɓance su. To ai akhlasa summa ukhlis, ma'ana sai da ya ikhlasi sannan kuma aka zaɓe shi, ba dan ya ikhlasin ba da ba za a zaɓe shi ba kenan. Da haka dai kyautata niyya tsakaninmu da Ubangijinmu lokacin da muke kowane irin abu da yake da alaka da addinin mu, ɗaya ne daga cikin abin da zai ba mu sabati akan gaskiya. Dan wanda yake da ikhlas har kullum yana fifita buƙatar addini ne sama da buƙatar kansa. Amma wanda baya da ikhlasi ko buƙatar kansa yake kallo da riba da zai samu a duniyance sama da amfani da zai samu na lahira. To wannan ko shakka babu samun ilimi a matsayin abu na ɗaya, samun ikhlasi a matsayin abu na biyu, wasilan daga cikin wasa'il na sabat. Mu koma cikin suratul Anfal, Allah ya jero waɗansu ababai a jere a inda yake magana akan sabati. To kuma sabati dukan su sabati ne, sabati a gida, sabati a filin yaki. Ayoyin suna magana akan sabati a filin yaki. Ya ayyuhallazina amanu idza laqitum fi'atan fasbutu واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط. Waɗannan ayoyi suna cikin suratul Anfal, wadda sanin ku ne cewa suratul Anfal ta sauka ne dan bayanin yaƙin Uhud da hukunce-hukunce na ganima da sauransu. Ubangiji ya ce zalika fi'atan fasbu, idan kun haɗu da tawaga ko jama'a ta kafare da suke yakar ku, fasbu, to ku tsaya, ku jajirce, kada ku tsorata, kada ku firgita, kar ku gudu, fasbu, ku kafu a inda kuke, kar ku yi gudu irin na mun ji tsoro. Babu laifi ku yi gudu na dabarin yaki, sun fito kun fito, sai.
Sai kuka tura wani adadi su tsokano su, idan suka tsokano su don su gudo, su kuma sai su ɗauka sun gudo ne, to wannan baya cikin gudu da shari'a ta hana. Ko kuma ka gudu da karamar runduna da aka yi muku ƙofar rago dan ku je ku haɗu da babbar runduna da suke sansani a wani waje su taya ku faɗa, wannan baya cikin irin gudu da shari'a ta hana. Wa man yuwallihim yawma idhin duburahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bi ghadabin min Allah wa ma'wahu jahannam wa bi'sal masir. Mutaharrifan liqital, baggociya da izliya wajen yaki, wannan baya cikin gudu da aka yi hana mutum yayi. Mutahayyizan ila fi'a, wanda zai je ya haɗu da babban runduna dan ya tsere da karamar rundunarsa, wannan baya cikin gudu da aka hana. Da haka dai duk wannan nau'i ne daga cikin nau'ika na sabati. Fasbutu wadhkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Ku ambata Allah ambato mai yawa dan ya zanto kun rabota. A ce kenan ambatan Allah din sawa'un a fagen yaki ko a cikin gida ɗaya ne daga cikin da abin da zai baiwa mutum sabati. Kuma ambatan Allah din ba a ce kawai ambato ba, sai aka ce da yawa. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da zikiri ya fice da shi. Galibin ibadoji akan ce ka yi ne kawai, amma ba a cewa yi da yawa sai zikiri. Wadhkurullaha katiran la'allakum tuflihun. Ya ayyuhallazina amanu dhkurullaha zikran katira wa sabbihuhu bukratan wa asila. Kaga katiran da yawa. والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Zikirin Ubangiji ɗaya ne daga cikin abin da ke baiwa mutum sabati. To amma sai ya cika sharuɗa kamar haka. Sharaɗi na farko, ya kasance abin da mutum zai furta da bakinsa a matsayin zikiri, lafazin sigar ta tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Siga ce tabbatacciya daga annabi, ya koyar da zikiri da wannan subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, ko subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Dukkan zikirai da suka tabbata daga annabi sallallahu alaihi wa sallama ta hanya ingantacciya, mutum ya mayar da su su ne abincin zuciyarsa, su ne abin da harshensa ya lausa su da su, to wannan ko shakka babu abin da ake buƙata kenan. Siga tabbatacciya daga bakin annabi, kar mutum ya kirkiro wata siga ko a kirkiro masa ya ce zai zikiri da ita. Na biyu, ya lizinci kaifiyar da annabi ya ce, domin ko da zikiri ya tabbata daga bakin annabi, to akwai buƙatar ka yi shi kai kadai, in yi shi ni kadai, ya yi shi kadai. Amma idan muka zo muka taru mu 10 ko 15 ko 20, muna yi da sauti iri ɗaya tare da murya ɗaya da kari ɗaya, mu fara tare mu kare tare, to kaga wannan kaifiyar bata tabbata ba cikin aikin annabi. Saboda hakan sai gurɓata waccan sigar, ko da sigar kyakkyawa ce, kaifiyar aiwatarwa. Sannan abu na uku, ya zanto cewa lokacin da bakinka ke furta lafazin, to kuma ya zanto zuciyarka na halarto ma'anar abin da kake faɗa. Kada ya zanto cewa zikiri ne na harshe kaɗai, zuciya ba ta yi, ba ta taya ka. A'a, dole sai an samu tarayya da muwafa'a bainal qalbi wal lisan. Labudda an tatimma al muwafa'atu tamma bainal qalb wal lisan, tsakanin harshe da zuciya. Harshe na furta la ilaha illallah, baki na tuno, a zuciya na tuno meye ma'anar la ilaha illallah. Harshe na furta subhanallah, zuciya na tuno me ma'anar subhanallah take nufi, korewa Allah dukkan wata tawaya da siffanta shi da dukkan wata kamala. To idan an samu zikiri ya cika wannan, to wannan mutum ya dace da zikiri irin wanda ake buƙata. Siga, kaifiya, almuwafa'a bain alqalbi wal lisan. To wannan zikiri ya zama karbabbe kenan. To ɗaya ne daga cikin abin da zai baiwa mutum sabati. To kuma rahamar Allah subhanahu wa ta'ala ga wannan al'umma, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya lakkana wa al'umma siffofin zikiri daban-daban da sigoginsa daban-daban, tsakanin na safe da na yamma, da na kwanciyar barci da tashi daga barci, da na shiga ko fita, sawa'un masallaci ko ban ɗaki ko kasuwa. Me zaka faɗa lokacin da zaka shiga zaka fita waɗannan wurare? Duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mutane.
Kai hatta me zaka faɗa idan ka farka da daddare kafin ka sake komawa barci, duk manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya koyar da mutane. Me zaka faɗa lokacin da zaka hawa abin hawa da bayan ka hau? Me zaka faɗa lokacin da zaka yi balaguro ka bar gari? Me zaka faɗa idan ka dawo daga tafiya? Duk manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya koyar da mutane. Me zaka faɗa lokacin da kaga hadiri ya taso, iska ta taso, guguwa ta taso? Duk annabi ya koyar da al'umma wannan. To waɗannan dukkan su suna daga cikin wasailus sabat. Raya harshenka da wannan, raya zuciyarka da wannan, ɗaya ne daga cikin abin da zai baka tabbatuwa akan tafarkin gaskiya. Dan koya zai ɗauki mintuna naka, kaso na waɗansu lokuta naka cikin awa 24 da kake da shi a yini, wanda wato kenan bai barka haka kawai sakaka baka da abin yi ba, ballantana ka fada cikin waɗansu ayyuka na sabo. Ka riga ka yi programming ɗin kanka, ka tsara kanka a lokuta, kowane lokaci mai kamata kai. Wazkurullaha kathira la'allakum tuflihun. Sannan abu na gaba da ayat ta faɗa, wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u. Wa ati'u Allah wa rasulahu, ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Rukun da'a ga Allah, da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ɗaya ne daga cikin abin da zai baka tsira a cikin kowane kangi ka samu kanka. Domin duk wanda zai ce maka kaza, yi kaza, bar kaza, abu kaza ya faru, kai kana son kafin wannan abin ka karɓe, in na yi ne ka yi, in na bari ne ka bari, kana buƙatar ya kafa ma hujja da Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Baka kallon shi a matsayin shi na shine wani, kakan kalli me yake faɗa a matsayin da abin da yake faɗa. Kana ƙoƙarin abin da zai ja ka akai ya kasance ta farkin gaskiya ne. Duk irin yadda ka daɗe kana yin abu ko ana yin a gidanku, idan ka farga kuma wannan abin ya saba wa Allah, ya saba manzon Allah, to kuma baka wata wata wajen barin wannan abu. Mai da'a ga Allah, mai da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya hada wani wanda ba Allah ko manzon Allah ba daidai da Allah a matsayin abun bi. Ko da shugabanni da aka ce a bi su, da malamai da aka ce a bi su, da iyaye da aka ce a bi su, sharadin bin su shine in abin da suka ce a yi ya dace da wanda Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Domin ayar da ta maganan ulul amri da wanda ta maganan iyaye duk ta faɗa haka. Ulul amri da Ubangiji ta Allah ce, ya ayyuhal ladzina amanu atiiu Allah wa atiiu rasul wa ulul amri minkum. Ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzon Allah, kuma ku yi da'a ga ma'abuta lamarin cikin ku, majibinta lamarin ku. Malamai suka yi saɓani su wane ne ulul amri. Waɗansu malaman tafsiri suka ce al ulama su ne ulul amri, waɗansu suka ce a'a, al umara su ne ulul amri. Ulul amri dai majibinta lamari, sawa'un mun ce malamai ko kuma mun ce sarakuna, al umara waɗanda su ne suke gudanar da lamurranku na rayuwarku. To aka ce a bi su, amma bin nasu sai aka bambance shi a cikin ayar. Wajen bin Allah da bin manzon Allah sai aka kawo kalmar ati'u, ati'u Allah wa ati'u rasul. Wajen ulul amri ba kawo kalmar ati'u ba, sai aka ce wa ulul amri, ya zanto afafi ne. Sannan da aka yi gaba a cikin ayar sai aka ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. In kun yi jayayya, kun yi kikaka cikin wani abu, kuma yadda shi zuwa ga Allah da manzansa, kuma ba a ce ba kuma wa ulul amri. An ambaci Allah da manzansa sau biyu, amma an ambaci ulul amri sau ɗaya. Sannan wajen bin Allah da manzansa an kawo kalmar ati'u da suke fa'idantar da da'a. Wajen bin ulul amri sai aka ce wa ulul amri, ya zanto ma'tufun ala wa ati'ur rasul. Malamai suka ce hikimar da suke cikin wannan shine saboda ta'atullahi wa ta'atu rasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta'atun mutlaqa bi ghairi kai. Da'a da ake wa Allah da wanda ake wa manzon Allah ana yi ne kai tsaye, cikin abin da yayi daɗi ko bai daɗi ba, cikin abin da ka fahimta ko baka fahimta ba, cikin abin da mutan gari suka ji daɗi ko ba su ji daɗi ba. Dole abi Allah, abi manzon Allah, kowa ne yana so, kowa ne baya so. Cewa ya so wani abu ne daban, bai so ba wani abu ne daban, shi ta shafa da bai so ba. Ba a ce mutlaka. Amma da'a da ake wa ulul amri kuma da'a ce muqayyada. Ma'ana da'a ce muqayyada sai in ulul amri din abin da suka faɗa ya zanto bai saba wa Allah ba, bai saba wa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tura sahabbansa wata tafiya, ya nada musu wani shugaba. A cikin tafiya sai suka fusatar da shugaban nasu, sai ya hura wuta, sai ce ku shiga ciki. Ba ni ne shugaban ko da aka ce ku yi mun da suka ce eh kai ne. Manzo Allah ya nada kuma mu yi ka ce ku shiga ciki. Za su shiga sai suka yi shawara, suka ce a wai me yasa ba maka imani da manzon Allah ba dan mu kauce wuta ba, to ko ma imani da manzon Allah dan mu kauce wuta ko mu zo mu shige ta? Suka ce ba za mu shiga ba. Daga baya kuma ya huce, kuma aka ci gaba da zaman lafiya har aka dawo daga wajen tafiya. Da suka zo Madina sai suka bai annabi labarin abin da ya faru. Sai manzon Allah ce da sun shiga cikin wutar nan da ba za su fita ba. Inna mata'atu fil ma'ruf, ana yin da'a ne cikin abin da ya dace da daidai. A ce ulul amr za a yi musu da'a cikin abin da ya dace da daidai. Kaga a ce kenan wato da'ar Allah da'ar manzo Allah ita ce akan gaba. Iyaye kuma da aka ce a bi su, wa wasainal insana bi walidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amayn an ishkur li wal walidayka ilayya al-masir. Sai Allah ce wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilay thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Suma aka ce in sun umarce ka da ka hada Allah da wani, ka saba wa Allah, fala tuti'huma, kar ka bi su. A ce kaga su ma da'a su ba a sake take babu kaidi ba, kamar yadda ulul amr su ma da'a su ba a sake take babu kaidi ba, amma da'ar Allah da da'ar manzon Allah wannan a sake take babu kaidi, a koyaushe, fi kulli zamanin wa fi kulli makan, a kowane wuri, a kowane zamani. To da haka kenan da'a ga Allah ya ƴan uwa lalle ɗaya ne daga cikin abin da zai kautar da mutum daga fada cikin wato daga ramin halaka, ya dora shi akan daidai. Wa ati wallahi wa rasuluhu. Sai Ubangiji kuma ya ce wala tanazu, wato kada ku yi jayayya ko kar ku riƙa musu. At-tanazu jayayya, wani lokacin akan ce masa aljidal ko almujadala. Tanazu'i shine ka ce in ce, ta yadda abin zai bayu zuwa ga mu rabu gida biyu ko mu rabu gida uku ko mu rabu gida huɗu. Allah ce kar ku yi wannan. Wala tanaza'u fatafshalu, kada ku yi jayayya dan sai ku karye, sai ku yi rauni. Wa tazhaba rihukum, ƙarfin ku ya tafi, ya zanto ba ku da ƙarfi, ba ku da kwarjini. To jayayya ya ƴan uwa iri biyu ce. Akwai jayayya da za ka yi da ni ko in yi da kai, da nufin in dora ka akan daidai, ta yadda inda za ka fahimci daidai daga bakina za ka bi, in ni na fahimci daidai daga bakinka zan bi. Ni da kai muna yi bisa ga cewa kowa yana neman gaskiya, lalibe ke cikin duhu, amma da zaran an haska masa ita ya ganta zai bi. Irin wannan jayayyar ba a hana yin ta cikin addini, ko da sahabbai ma sun yi da juna akan ire-iren wannan jayayyar. Kun san abin da ya faru tsakanin Abdullahi dan Mas'ud da Abdullahi Abbas da wane ne lokacin da suka yi rikici akan shin wanda ya je aikin hajji ga ihrami a jikinsa zai iya yin wanka ko ba zai wanka ba, zai wanke kansa ya tuɗa kan ko ba zai tuɗa ba. Suka yi jayayya, ƙarshe suka koma wajen Abu Ayyub Al-Ansari ya rabe musu gardama. Hadisin na cikin Bukhari. Kaga ai jayayya ce suka yi, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, amma kowa na neman ina daidai take. Kuma da suka je daidai din ta bayyana, kowa ya sallama. Har shi wanda ya jayayya da Abdullahi da Abbas, wato Miswar, yake cewa daga yau ba zan ƙara musu da kai ba, na riga na san kai kogin ilimi ne yadda ake faɗa din. To kaga kenan ya halatta a yi jayayya da nufin bayyanar da gaskiya. To amma jayayya irin wanda musulunci ya haramta ita ce jayayyar da ba a nufin bayyanar da gaskiya. Kowa na son sai yayi kai game da dan uwansa. Ni kawai manufa ta ya zan yi in kayar da kai, kama manufar ka ya zaka ka kayar da ni. Irin wannan jayayyar ba ta da amfani. Irin ta ce kuma take haifar da gaba a tsakankanin al'umma, irin ta ke sa mutane su rabu gida biyu ko gida uku. Sannan akwai jayayya kan harkar addini, akwai jayayya kan waɗansu harkoki na duniya. Dukkan wanda yake da tunani da hangen nesa mai zurfi ba a rikici da shi akan harka ta duniya sai kan harka ta addini.
Harka ta duniya kamar an sa ni ne shugaba, ko ni ne sakatare, ko ni ne ma'aji. Sai wani lokaci ya aka zo aka ce ana ganin ban cancanta ba, ko ana ganin kasawa ta, ko wani laifi na za a cire ni. Wannan harka ce ta addini ko kuma harka ce ta duniya? Ta fi kama da harkar duniya, ko da kuwa cikin ƙungiyar ce ta addini. Lokacin da aka zo rikici shike nan sai in hakura dai in tsare haɗuwar kan al'ummar musulmai. An ce dole in sauka, shike nan sai in yi haƙuri in bayar dan dai a zauna lafiya. Kamar ɗaya daga cikin jikokin annabi da ya ga rikici ya rikici, sai ya haƙuri barwa Mu'awiya, ya ce shi shugaban dan ayi mai a zauna lafiya, a tsare jinin al'ummar musulmi. Ba zai tsaya yana rigima akan cewa wato ainihin sai ya riƙe shugabancin ba, dan saboda hakan zai bayi zuwa ga al'umma tarbi gida biyu. Saboda duk yadda kake ganin wani a rene, matuƙar ya fito an ji shi, to ko yaya idan fitina ta taso fa kawai waɗansu za su goyi bayansa, ba dan suna son shi ba, sai dan kai suke so su kawo wa cikas. Shi din ba son shi suke ba, amma sun yarda a wannan lokacin tunda ya daga tutar ya kar ka su bi shi a tafi akan haka. To kaga wannan yana haifar da rigima a tsakanin al'ummar musulmi. To duk lokacin da za a yi rigima da ni akan harka ta duniya, to ya kasance na haƙura na dai. Duk lokacin da za a yi rigima da ni akan ni ne ladan ko wani ne ladan, in haƙura in dai. Duk lokacin da za a yi haƙuri da ni akan ni ne liman ko ni ne mamu, in haƙura in dai. Duk lokacin da za a yi rigima da ni, a'a ni ne shugaba ko sakatare ko ma'aji, a'a ba ni ba ne ba, in haƙura in janye. Matukar janyewa ta za ta taimaka wajen haɗuwar kan al'ummar musulmi su tafi tare. Kuma lokacin da na janye ba daidai ba ne lokacin da na janye kuma in fita, dan idan na yi haka ya bata canza zani ba. Ke ni na haƙura na bar masa shugabancin, amma kuma na koma gefe babu ruwa na da shi, ba ni ba shi. Yanzu kowa ya san shi daban ni daban, ban warware matsala ba. Abin da zai taimaka wajen warware matsala, kar a ganna a gefen da ba ni ba shi, waɗansu ayyukan alkhairi suna haɗa mu ni da shi, ko ni in kira shi ko shi ya kira ni, ko a masallaci na ko a masallacinsa. Wani abin farin ciki ya same shi in je miki, nawa ya same ni ya zo mun. Wani abin takaici da bakin ciki ya same ni ya zo mun, in nashi ya same shi ni ma in je masa. A nan za mu baiwa waɗanda suke tare da mun hoton muna tare da juna, ko da kuwa wato ba cikin wata tafiya iri ɗaya muke ciki ba. Amma ta yadda zan rabu da shi ba ni babu shi, fata nake sharri ya same shi, yana mun fatan sharri ya same ni, to ko shakka babu wannan wato ramin halaka ne mai girman gaske, Allah ya tsare mu. Kuma shi ne abin da zai haifar da wannan abin da Ubangiji ta'ala ya ambata, wala tanaza'u fatafshalu. In kun yi irin wannan tanazu'in za ku karye, wa tazhabu rihukum, kuma ƙarfin ku zai tafi, kwarjinin ku zai tafi. Da haka lalle a iya samun fahimtar juna tsakanin ni da kai ko tsakanin ni da shi, har ma kar mu mayar da fahimtar junan mu ya zanto sanadi na yakar juna, sanadi na fito na fito da juna, sanadi na cin mutuncin juna. Ko da ke dan ya tsora ni wata rana na je na faɗa abin da bai dace ba, to ya kamata a samu annasikh wal mansukh tsakanin abin da na je da abin da zan yi yau, tsakanin abin da na yau da wanda zan yi gobe. Kullum in yi ƙoƙarin ya zan in dawo kan daidai. Kar in ce tunda na faɗi kaza kuma ƙasar ya ajiye, to bai kamata in janye ba, sai dai in mutu akan wannan kaza din. Na faɗi kaza kuma tarihi ya haddace a wuri kaza na faɗi kaza, kuma yanzu na gano ga daidai ga shiriya, kuma in ce a'a idan na haka ai na janye magana ta, na warware kaina. To wannan shaitan ne yake yaudarar mutum, ya hana shi bin gaskiya, ya hana shi wato ainihin bin tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya ƴan uwa, wato tanazu'i dai ba ya da amfani sai in ya zanto an za a kiyaye sharuɗa. Haka kuma jidali ba ya da amfani, ja in ja, je in je, ka je ka yi ta faɗa, ni in je in yi ta faɗa, yau in yi maka raddi, gobe ka yi min raddi, ba ya da amfani. Wato an tambayi wani magabaci cewa in yi jidali tsakanina da wanda ya saba min, sai ce a'a, koyar da sunna. Sai ce yo aiki yana jidali da ne, ce ka koyar da sunna. In kana koyar da sunna din za a fahimci gaskiya ko mun dadewar lokaci. Amma in ka tsaya jidali sai wani ya kawo maka ƙaramin abu ku yi ta musu, yau ka ce gobe ya ce, jibi ka ce jibi ya ce, ku yi ta yawo kuna zagaye round about guda ɗaya. Kun fita daga ƙofar doka kuna ta round about, ko ba ku ba hanyar Jos ba, ko ba ku ba hanyar Tudun Wada kun tafi Kano ba, ko ba ku dawo cikin gari ba, kuna ta zagayawa wuri ɗaya. To amma idan kana koyar da sunna shikenan ka riga ka huta. Haka ɗaya daga cikin magabata ya faɗa.
A taƙaice dai, wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum. Allah ya ce wasbiru. Hakuri ɗaya ne daga cikin abin da zai bai wa mutum tabbata akan gaskiya. Inna Allah ma'as sabirin, Allah na tare da masu haƙuri. Hakuri, duk irin yadda kake riƙe da gaskiya, kar ka ɗauka cewa tunda na riƙe gaskiya wannan na nufin Allah ba zai jarrabe ni ba. Riƙe gaskiyar shine ma zai sa Allah ya jarrabe ka. Dan manzo Allah ya faɗa cikin hadisi sai ya ce ashaddu an-nasi bala'an al-anbiya thumma al-amsal fal-amsal. Wato waɗanda Allah ya fi tsananin jarraba su su ne annabawa, sannan masu ƙoƙarin kwatanta hanya irin tasu, sannan masu ƙoƙarin kwatanta hanya irin tasu. Wa innama yubtala al-mar'u ala qadar dini, ana jarrabar mutum ne gwargwadon rukunsa da addini. Idan addininsa da ƙarfi sai jarraba ta zanto mai ƙarfi, idan addinin sa lakwalakwa ne kuma sai a jarrabe shi jarraba karama. A ce wannan abin da ke nuna wa dole sai mutum yayi haƙuri. Hakuri ke ba mutum jagoranci a cikin jama'a ba tare da sai an zo an yi maka mubaya'a a rana kaza ga watan kaza ba. Wani lokaci da ya wuce can a baya ana tattaunawa bayan da tsohon marigayi Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ya kansa gafara, akan wane ne za a sa ya gaje shi, marigayi Sheikh Lawal Abubakar, marigayi Halliru Binji, marigayi wane ne, ana ta zana mutane, ana ta Sheikh Umar Fallata, Allah ji kansa da gafara, tsohon malami ne, ya rasu shekara kaza da suka mutu da suka wuce kai, yana zaune da karantarwa masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ke cewa ina mamakin kuke ta rigima wa zai gaji shi, wa zai gaji shi, da waye naɗa shi, kuna da rana ta tarihi da aka naɗa shi. Yace ba halayyarsa ba ta bashi wannan, to kowa sai tsaya halayyarsa ta yi mai ta ba. Wato magana ce ta hikima ta dattijantaka ta malanta. Daga nan yayi ta magana lokacin muna tare da yan uwa da dama, yayi ta magana, yayi ta magana, maganganu masu yawa waɗanda ba za su haddatu ba a halin yanzu. Mahallu shahid da ya yan uwa, haƙuri na ɗaya daga cikin abin da ke ba mutum jagoranci a cikin al'umma, ko da mai ƙarancin shekaru ne, ko da saurayi ne, ko da wane ne, kaga Ubangiji ta'ala idan ya baka haƙuri ya baka ɗaya daga cikin ababen da ake buƙata. Waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Wato mun sanya su jagorori waɗanda suke shiryar da mutane da umarninmu, lamma sabaru, yayin da suka yi haƙuri. Ba dan sun yi hakurin ba da ba sa su zanto jagorori a cikin al'ummar su ba. Da haka haƙuri yana da amfani a cikin rayuwar mutum musulmi, tsakaninka da 'yan uwanka, tsakaninka da masu da'awa 'yan uwanka, tsakaninka da waɗanda kuke ayyukan musulunci tare. Duk wanda bai da haƙuri ba zai iya yin aiki tare da jama'a ba. Kuma ka gane wani lokaci zaka ga cewa shaitan zai zo ce ai idan kai haƙuri to an rena ka kenan, to dan kar a rena ka bari ka yi masifa, to shaitan ya ci galaba a kanka. Wani lokaci kuma shaitan zai zo ce maka ai idan kana son zaman lafiya ka rabu da kowa ka koma gefe kai kadai. To nan gurin ma shaitan idan ya haka wani lokaci yakan ci galaba a kanka. Abinda yawanci yan uwa ba sa ganewa shine bambanci tsakanin aikin wannan masallacin a matsayinsa na masallaci da kuma aikin gidana. Gidana gidana ne, wannan masallacin fa nawa ne? Namu ne. Wancan nawa ne, wannan namu ne. To a cikin namu ɗin nan ba ni da wani adadi da nace banda wani banda wani, ko ba haka ba? To namu ne. To tunda ko namu ne, a ce ba lalle ba ne duk abin da zan faɗa shi za a yi aiki da shi a nan. Yadda nake da yancin faɗa, wani mana da yancin faɗa, wani mana da yancin faɗa. Ba lalle ba ne kuma sai nawan za a karɓa, ai iya karɓan na, ai iya karɓan na wani, ai iya karɓan na wani. Amma a gidana ni ne nake da yancin faɗa. Idan yau na ce zan cire ƙofar daga yamma ta koma gabas, ba wanda zai ce dan me. Sai dai in ya zo ya ga ina, in ya ga dama ya taya ni, in bai ga dama ba ya mun sannu, in bai ga dama ma ko sannan ba zai ba, ya wuce abinsa. Amma babu yanda za a yau haka kawai in zo in ce a toshe wannan ƙofar ta masallaci ba tare da na faɗa muku ba, ko wani ce a toshe wannan, ko wani ce a ƙara ɗaya a nan, ba zai yi ba, dan aiki ne namu. To wannan shine ayyukan musulunci, a haka ya kamata mu rinka fahimta su, ayyuka ne namu. To tunda ayyuka ne namu, Allah kuma ya ce wa amruhum shura bainahum, sai mun tattauna a tsakankanin mu. Kuma fa in muka tattauna za a kawo shawara daban-daban, kuma a cikin ɗaya dai za a iya ɗauka, ba yanda za a iya ɗaukan duka. To wanda za a ɗauka ita ce wanda ake ganin mafi maslaha, kila ta wace kila ba ta wace.
Kar in ce tunda ba a ɗauki tawa ba yau, an sake zuwa wata rana an yi mitin na ba da shawara ba a ɗauka ba, an dawo wata rana na uku ba a ɗauka ba, sai to ni babu ruwana. Abun ma in ka je wajen ba a ɗaukar shawaran ka, ko dan suke bantattun mutane su ake ɗaukar shawaran su, sai ke dan ya fitowa mutum ta nan gurin. Ko kuma a ni an bata min rai, dole ne ya bata maka rai. Abinda kawai zaka yi shine sai kai haƙuri, domin can gidan da yake naka ne na kai kadai, a can ciki ana bata maka rai kullum kuma kana hakura. Sai nan naku na ku duka ka ce kuma ba za a bata maka rai ba, ko kuma an bata maka ce ba za ka hakura ba. A can gida akwai matarka, kai ka biya sadaki ka auro ta, kake ciyar da ita, kake mata komai da komai, kuma ta bata maka rai, kuma kai haƙuri ka zauna da ita. A nan ba wanda ka auro, ba wanda ka haifa, haka kaga kowa. To kuma su kuma sun bata maka rai kace ba za ka yi haƙuri ba. A can kai haƙuri, a nan ba za ka yi ba, kaga ba zai yiwu ba. To idan muka gane ayyukan musulunci da irin wannan faɗin, muka fahimci su a irin wannan sikelin da mizanin, sai su ba mu damar yi wa juna uzurin mu. Ya zanto kowane ɗaya daga cikin mu yana da guzuri na haƙuri. Hakuri kashi uku ne: haƙuri akan bin Allah, haƙuri akan barin sako, haƙuri akan almaqadir, abin da Allah ya jarraba mutum da shi. Hakuri kan bin Allah, galibin abin da Allah ya ce ka yi irin wanda zuciya ba ta so ne, to amma sai ka lallashi zuciyarka dan ta yi. Hakuri wajen barin sako, galibin abin da Allah ya haramta abin da zuciya take so ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa huffatil jannatu bil makarih wa huffatin nar bil shahawat. An cika aljanna da ababan ki, ababan da ke kai mutum aljanna irin wanda dan adam baya so ne. Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Kaga a cikin yaki akwai kashe kuɗi kuma akwai hasarar rai, to wannan ku dan adam baya so, to kuma wannan shi ke kai mutum aljanna. Aljanna an cika ta da dangin abin da mutum baya so, ma'ana kafin ka shiga sai kai waɗancan ababan. Wuta an cika ta da ababan sha'awa, abin nufi ababan morewa, to kuma irin su dai galibi suke kai mutum wuta. To sai ka haƙura ka lallashi zuciyarka ta yi wancan abin da ba ta so, sai ka haƙura ka ba zuciyarka haƙuri ta haƙura da wancan abin da take so. Wannan ya zama as-sabru ala ta'a, wannan as-sabru 'anil ma'asiya. Daga nan sai as-sabru ala maqadirillahi ta'ala, haƙuri kan abin da Allah ke jarrabar mutum da shi na matsaloli na rayuwa. Dukkan su waɗannan sunan su haƙuri da aka ce wasiru ya shafe su. Sai kuma Allah ce inna Allah ma'as sabirin, Allah na tare da masu haƙuri. Tarayya ta Ubangiji iri biyu ce, akwai ma'iyya khassa, akwai ma'iyya amma. Ma'iyya amma, Allah na tare da kowace halitta da iliminsa, da jinsa, da ganinsa, da ikonsa, da kudurarsa. Yana tare da kowace halitta, yana ganin kowa, yana jin kowa, ya san abin da kowa ke ciki, yana da iko akan kowa. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Ya rinjaye kowa, wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi wa huwa al-hakim al-khabir. Wannan ma'iyya amma kenan. Yana tare da mummune, yana tare da kafirai, yana tare da yahudu da nasara ta hanyar iliminsa da jinsa da ganinsa, ta hanyar kudurarsa akan kowa da ikonsa akan kowa. To akwai ko ma'iyya khassa, tarayya ke bantatta, shine yana tare da mummunai bi nasrihi wa ta'yidihi wa tawfiqihi, yana tare da mummunai wajen taimakon su. Wala yansuranna Allahu man yansuru in tansurullaha yansurkum. Yana tare da su wajen ƙarfafa su. Wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha inna fi dhalika la'ibratan li ulil absar. Yana tare da su subhanahu wa ta'ala wajen yi musu tawfiki da datar da su, ya zanto duk abin da za su yi ya zama na daidai. To irin wannan tarayyar ita ake nufi cewa inna Allah ma'as sabirin, doriya akan waccan ta ilimi da ji da gani. Bayan ya yi tarayya da mummunai akan jinsa da ganinsa da komai da komai, to kuma ya yi tarayya da su wajen taimakon su daga mankasar a gare su. Inna Allah ma'as sabirin. Sai Allah ce wala takunu kallazina kharaju min diyarihim bataran wa ri'a an-nas. Tawadu kenan. Kar ku fita lokacin da za ku fita yaki, kallazina kharaju min diyarihim bataran, kamar wanda suka fito daga cikin gidajensu suna masu jiji da kai da girman kai. Kar ku yi haka. Mummune baya girman kai. Ko Allah ya fifita shi akan mutanensa da kuɗi ko da sarauta ko da ilimi ko da karbuwa tsakankanin jama'a, kar ka yi ta wannan ya sa kai girman kai. Don shaitan na iya biyo ma ta nan gurin kai girman kai, sai mutum ya zame daga tafarkin gaskiya.
Ana son mutum ya zanto mai tawazu da kaskantar da kai. Manzo Allah ce inna Allah auha ilayya an tawadu hatta la yafkhara ahadun ala ahad wa la yabghi ahadun ala ahad. Ubangiji yayi mun wahayi ku zama masu tawazu da kaskantar da kai. Abinda a harshen zamani suke cewa nisyanu zat, mantawa da kanka kai waye. Lokacin da ka shigo cikin taro kar ka tuno kai ne wane, manta, kar ka tunanin ni waye ne. Sai wannan ya baka damar ka ɗauki kanka ba komai ba. Hatta la yafqara ahadun ala ahad, har ya zanto ba wanda yawa kowa fariya da alfahari, ba wanda ya zalunci kowa.